أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 3 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 20 ga watan biyu, watan Fabrairu, miladiya shekara ta 2026. Kamar da kuka ji jiya mun fara karatu a farkon suratu a Asaba. Mun ji abinda wannan sura ta ƙunsa na abinda ya shafi tauhidi da aƙida da koma ma Allah maɗaukakin sarki da lura yadda Allah maɗaukakin sarki ya tafi yadda al'ummomin da suka gabace mu. Don haka wannan ya kamata ya zama izna ga al'ummomi waɗanda suka zo daga baya. Mun ji dalilin da yasa aka sa ma wannan suna Suratu Saba, saboda ƙissa ta sarakunan Sabi'awa, waton sarakunan Yaman da Allah maɗaukakin sarki ya kawo a cikin wannan sura. Mun ji a bayani jiya da Allah maɗaukakin sarki ya buɗe wannan ƙissa, ya buɗe wannan sura ta Saba'i da godiya gare shi, da kuma shi ya cincinci godiya a yanzu da gobe da jibi da koyaushe. Wanda wannan dai karatu ya kawo mu aya ta 9. Yau da ikon Allah za mu tashi a cikin ƙissa ta Annabi Dawud alaihi salam, aya ta 10 kenan. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Allahu akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah madaukakin sarki yace wala qad ataina Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabiratin wa qaddir fi as-sard wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Nan wannan shine farkon kissa ta Annabi Dawud da shi da a ɗansa Sulaiman. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wala qad ataina Dawuda minna fadla. Haƙiƙa mun ba Dawuda, annabi Dawuda, ma'aikin Allah Dawuda, falaloli, fadlan falala. Falala ɗin nan Allah maɗaukakin sarki ya gaya muna ita a wurare daban-daban. Duk da anan ko anan wannan Allah ya gaya muna daga cikin falalolin da Allah ya ba annabi Dawud alaihi salam. Kun san kowane annabi da abin da Allah maɗaukakin sarki Ya keɓance shi da shi. Kamar Annabi Zakariya kafinta ne, Annabi Dawuda maƙeri ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa duka makiyaya ne, suna kiyo, duk da cewa sana'a kiyo ta kowane annabi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabi face a yayi kiyo. Suka ce hadda kai ya Rasulullah? Ce hadda ni. Ai kafin annabci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kiyo, ana biyan shi ala qararit, kamar da ya zo a cikin hadisi. To don haka Annabi Dawud Allah ya ce mun bashi falala. Cikin falalolin nan a wannan aya ta ambaci ce ya jibali awwibi ma'a wat-tayr. Ya ku duwatsu, ya ku duwatsu, ku yi tasbihi tare da shi, wat-tayr da tsuntsaye. A nuna cikin falalar da Allah ya ba Annabi Dawud alaihi salam, in yana tasbihi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallah subhanallah walhamdulillah, Annabi Dawuda duwatsu suna tasbihi da tasbihin Annabi Dawud. Tsuntsaye ma haka. Idan Annabi Sulaiman, Annabi Dawud yana tasbihi, tsuntsaye su ma suna tasbihi tare da shi. Allah madaukakin sarki ya ce wa da tsuntsaye su ma suna tasbihi da shi. Abdullahi ibn Abbas, Allah radiyallahu anhu, Allah shi yarda da shi, yake cewa idan Annabi Sulaiman yana karatu na zabura, duk wata dabba da ka sani sai ta saurara saboda kyawun sauti da irin rera sauti da Allah ya ba Annabi Dawud. Har wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwatanta wannan sauti na Annabi Dawud, yake ce ma wani sahabin shi, lallai an baka mazamir min mazamir Dawud, an baka iya rangada sauti kamar da aka ba Ali Dawud, Annabi Dawud iya rangada sauti in yana karanta zabura. Allahu akbar. An ce to Annabi Abdullahi ibn Abbas yake cewa in Annabi Dawud yana karanta zabura, duk wata dabba da ka sani da take zagaye da shi tana saurare, sai ta saurara ta ji saƙon Allah Maɗaukakin sarki. Domin ji wannan ko cikin falalar da Allah ya bashi a cikin wannan aya, Allah ya ce duwatsu da tsuntsaye su abin nan su yi tasbihi tare da shi. Allah ya ce wa alanna lahul hadid, sannan mun tausasa du abin nan a ƙarfe da Annabi Dawud. An ce Annabi Dawud kamar da kasan auduga, mutum yake juya auduga, haka Allah ya sauƙaƙe ma Annabi Dawud dutse a ƙarfe, duk ta wani shape da yake son ya yi amfani ya mai da shi ya rangwada shi, kamar da kasan maƙeri zai sa ƙarfe a cikin wuta, idan ƙarfen nan ya yi zafi zai yi laushi, duk inda aka juyar da shi aka buga shi yadda ake son a murguɗa shi, a mauɗa shi nan, a samfara shi haka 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 maƙeri yake samfara ƙarfe. To shi Annabi Dawud haka Allah ya bashi sauƙaƙar da ya zama ƙira ta zo mashi da sauƙi, ba dai ƙarfe ba. Annabi Dawud maƙeri ne. Nan falalar kawai ta tsaya. Idan muka koma can a cikin Suratul Baqara, inda Allah Maɗaukakin sarki ke ba da ƙissar Jaluta da Talut, waɗannan mutanen masu babban jiki waɗanda suka yi jihadi da bawan Allah Talut. Lokacin an ce Annabi Dawud yana ƙarami, yana cikin jama'at Talut. Allah ya ce wa qatala Dawudu Jalut. Sai Allah ya ba Annabi Dawud sa'a ya kashe Jaluta. Wa atahul mulk. Kun ji falala ta gaba ko? Sannan Allah ya ba Annabi Dawud falala abin nan mulki. Kun gani? Ai mulki ba karamar daraja bace, musamman in ga mulki ga biyayya ga Allah. Mulki inda baya da kyau shine mulki tare da fantara, Fanɗare ma Allah maɗaukakin sarki. To Allah ya ce nan ya ba Dawuda mulki, ba mulki ba kawai son gongon, wal hikima, Allah ya bashi hikima, wisdom na tafiyar da mulki duka Allah ya ba Annabi Dawud. Wa allamahu mimma yasha, Allah ya sanar da shi daga abin da ya so. Yanzu idan ka haɗa can na wannan aya, ya jibalu awwibi ma'a wa tayr wa alanna lahu alhadid, kun ji uku ko? Sannan nan Allah madaukakin sarki ya bashi falalata ya kashe Jaluta, kun ji huɗu. Allah ya bashi mulki biyar, wal hikmata, Allah ya bashi hikima. Allah cewa wa allamahu mimma yasha, ya sanar da shi abin da ya so. Ko nan kawai aka tsaya, kun ji falala shida. Ba nan ta tsaya ba, a can cikin suratu Sad Allah ya ce wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikma wa fasl al-khitab. Mun ka ƙarfafa mulkin shi, mun ka bashi hikima kamar da an ka ambata can. Kun ji can mu ambaci shida, da wannan hikima da mulkin duka suna cikin wannan ko? To akwai abin da ba ambata ba cikin waccan suratul Baqara da wannan Saba'i, wa fasl al-khitab. Allah ya bashi iya alƙalanci. Idan aka zo magana ta magana da hikima da yin abin nan alƙalanci, Allah ya bashi. Kun ga idan kuka haɗa da wancan shida, bakwai kenan ko? Allah maɗaukakin sarki har wa yau ya ambata a cikin suratul Sad, yake cewa wahabna li Dawud da Sulaimana ni'mal abdu innahu awwab. Muka yi kyautar ɗa, babban ɗa ga Dawud, da wani ɗa Allah ya bashi shine Sulaiman. Ai ko shi Sulaiman ba ƙarami ba ne. Ashe Allah ya baka ɗa mai biyayya wanda na ji da faɗa na nuna ma kowa na alfahari ba ƙaramin ni'ima ba ce. In ka haɗa da wancan bakwai, ga me? Takwas. Allah ya bashi abin nan Annabi Suleiman. Annabi Suleiman, za mu zo mu ji kowaye Annabi Suleiman. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ni'mal abd, ma dalla da bawa. Nan ma dalla da bawa, in muka ɗauka ga ƙa'ida ta Larabci, shine ad-damiru yarji'u ila aqrabil maf'ul. Lamirin suna, suna wanda yake wakilin lamirin suna yana koma ma sunan da anka ambata daga ƙarshe. In kuka duba a nan wannan aya, Allah ya ce wa habna li Dawud da Suleiman, mun ba Dawud da Suleiman. To na wani suna ne ya zo ƙarshe, Dawud ne ko Suleiman? Dawud, Suleiman. Don haka Allah ya ce ni'mal abdu, madallan bawa, innahu awwab, haƙiƙa ya kasance yana yawan koma ma Allah. Wasu suka ce a'a, ana magana Sule Dawud din ne kan shi, ai an kora magana ta yabon shi Dawud din. To ala ayyati halin, da Dawuda uban Annabi Suleiman da Suleimanu dan Annabi Dawuda, dukkan su ni'mal abdu innahu awwab, dukkan su masu koma ma Allah ne, dukkan su masu koma ma Allah ne. Mun ga lokacin da Annabi Dawuda ya yi kuskure wajen shari'a, ya koma ma Allah. Shi ma Annabi Sulaiman, lokacin da Allah ya bashi abin nan mulki, ya koma ma Allah. Har wa yau idan cikin wannan sura ta cikin suratul Sad, yanzu mun samu guda takwas ko? Allah maɗaukakin sarki ya ce fagafarna lahu zalika, sai muka gafarta ma Dawuda kuskuren da yayi na wajen yanke shari'a. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Kun gani? Haƙiƙa Dawuda wajenmu mai komawa ne, makusanci ne, kuma madallan mai koma ma Allah maɗaukakin sarki. Ku duba, Allah ne maɗaukakin sarki da kanshi yake yabon Annabi Dawud alaihi salam. Har wa yau bata ƙare ba, a cikin suratul Sad ɗin dai Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ya kai Dawuda, haƙiƙa mun sanya ka mamayi, khalifan mu a doron ƙasa. Kun ga in ka haɗa takwas ɗin nan, tara kenan. Har wa yau Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin suratul Namli, Allah yake cewa wala qad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Haƙiƙa mun ba Dawuda da ɗan shi Sulaimanu ilimi. Kun ji cikon 10 ko? Ilimi. Can hikima aka faɗa. Da hikima da ilimi Idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Suna cikin kalmomin da idan suka zo wuri ɗaya, an ka ambaci ilimi, an ka ambaci hikima, dukkan su kowane su yana da ma'anar shi daban. Amma idan aka suka zo wuri daban-daban, in an ka ce hikima tana iya ɗaukar ilimi, tana iya ɗaukar kuma hikima matsayin kanta. Haka shi ma ilimi. To don haka nan Allah ya bashi ilimi. Wa qala alhamdulillahi allazi faddalana ala kaseerin min ibadihi almu'minin. Allahu akbar. Kun ga kalmar nan ta fadla ɗin nan. Da shi Annabi Dawuda da ɗan shi Annabi Suleiman, lokacin da Allah ya ba su ilimi wanda bai ba kowa ba, su da kansu sai suka yi godiya ga Allah, suka ce godiya ta tabbata ga Allah ɗin nan wanda ya fifita mu akan da yawa daga cikin bayin shi muminai. Allahu akbar. Kun ji goma ko? Har wa yau idan muka koma suratul Isra'i, Allah madaukakin sarki yake cewa wala qad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. Mun fifita sashen wasu annabawa akan wasu sashi. Lalle annabawa dukkan su daga Allah ne. Kuma duk wanda ya imani da wasu bai imani da wasu ba, shi ba mumini ba ne. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Babu bambanci. In ka ce ka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ka yi imani da Annabi Isa ba, aikin banza. To jama'a, nan duk da haka darajar su tana da bambanci. Shine na Allah ke cewa wala qad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. Haƙiƙa mun fifita wasu annabawa akan wasu. Idan ka koma a cikin Alƙur'ani, Allah ya gaya mana minhum man qasasnahum alayka wa minhum man lam naqsushum alayka. Daga cikin annabawa akwai waɗanda muka labarta maka labarin su, akwai waɗanda ba mu ma faɗa maka ba. Ka gani? Malamai suka ce da annabawa da manzanni, manzanni sun fi daraja. Sannan cikin manzannin nan akwai manzanni 25 da sunayensu ya zo a cikin Alƙur'ani, su ne mafi daraja. Cikin waɗannan manzannin da suka fi daraja 25, akwai biyar wanda ake ce ma ulul azmi, su kuma su ne suka fi kowane daraja. Wuri biyu suka zo a cikin Alƙur'ani, suratul Muhammad ko da suratul Fatir. Wa minkum min Nuhin wa Ibrahim ko? Wuri biyu suka zo a cikin sunayensu ya zo a gangame ulul azmi, su ne biyar. Su ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Musa, Annabi Isa. Su ne ulul azmi, mafi daraja annabawa. Bayan wa'ancan guda 25 da sunansu ya zo a cikin Alkur'ani, to wa'annan guda biyar su ne ulul azmi suka fi kowane daraja. Har wa yau cikin waɗannan biyar jama'a akwai biyu waɗanda su ma cikin biyar ɗin su kuma su ne first class. Wani annabi ne da wani annabi? Baban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ke bi mashi? Annabi Ibrahim alaihi salam. To don haka cikin annabawa malamai suka ce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Annabi Ibrahim, sai ulul azmi. To ko su ulul azmi ɗin nan guda biyar hawa hawa ne. Kun gane ko jama'a ko? Me ne? Hawa hawa ne. Akwai Annabi Nuhu, shi ke bi musu. Daga Annabi Nuhu sai Annabi Musa, sai Annabi Isa alaihi salam. To nan jama'a, to mun ji ko a nan Allah ya ce wala qad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. Mun fifita sashen wasu annabawa akan wasu sashe. Allah ya ce wa ataina Dawuda zabura. Mun ba Dawuda zabura. Mun ba Dawuda zabura. Kaga in ka hada da wancan 11 a wannan ayoyi kawai mun ga falala 12 da Allah Maɗaukakin sarki ya fifita Annabi Dawuda kan. Shine na Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya abin nan wala qad ataina Dawuda minna fadla. Haƙiƙa mun ba Dawuda, Annabi Dawuda falala. Ya jibalu awwibi ma'a. Ya ku duwatsu, ku yi tasbihi tare da shi, wa tayr, kuma tsuntsaye ku yi tasbihi tare da shi. Wa alanna lahul hadid, sannan Mun lausasa, mun sa alhadid a ƙarfe, tama ƙarfe ya yi laushi gare shi, ya juya shi, ya lankwasa shi duk yadda yake so. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ni'mal sabiratin. Cikin sauƙaƙa mai da aka yi amfani da ƙarfe, Allah ya ce ka yi aiki, ka yi abin nan, ka aikatar da, waton ka saƙa sabigatin, silke na ƙarfe. Kun ga silke ana yin shi da ƙarfe, wanda ƙarfe ne za a sa cikin wannan, a saƙa nan, a sa nan, a sa nan, wanda idan mashi ko takobi ya zo ba zai shiga ba, ba zai shiga cikin jikin mutum ba, balle shi soke shi ya mutu. In an je wajen yaƙi ake sa silke. Dan shi ne a yaren zamani irin waɗannan motoci waɗanda bullet proof ake ce musu, motoci masu silke. Ai shine bullet, shine proof, motoci masu silke, wanda ko da an jefa bomb ko an jefa bindiga ba zai shiga ba. To a wancan lokaci na magabata babu bindiga, da takobi ne ko da mashi ake abin nan. To idan mutum yana da silke, wannan rigar ta ƙarfe, ana jefo mashi sai kawai ya matse shi, ba zai shiga cikin jikin mutum ba. To Annabi Sulaiman, Annabi Dawud alaihi salam, wannan shine aikin da yake yi. Cikin ƙirar da yake yi yana yin silke. Ka duba kenan ko ƙira ƙira mai amfani. Domin me? Domin riga ce ta silke yake yi. Domin idan aka je jihadi mutane su samu su tsira. Waƙaddir fi sart, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yi lissafi, mun gane ko, wajen saƙa wannan riga ta silke. An ce idan ka duba rigar da annabi, silken da Annabi Dawuda ya yi, kamar yanzu a ce lokacinmu kamar kwamfuta, ba wata huduwa da za ka gani tafi wata. Kai kan kamar irin zamani yanzu wanda idan aka yi an ka yi abin da gidaje gidaje haka, za ka gani dukkan su iri ɗaya ne, dukkan su kamar an auna. To Allah ya bashi wannan basira, saboda kada mu wanda a can mun ce Allah ya bashi ilimi, ya bashi hikima. Allah ce wa amalu saliha, ku yi aiki nagari, inni bima ta'maluna basir, haƙiƙan ni masani ne ga abin da kuke aikatawa. Allah masani ne ga abin da mutane suke aikatawa, don haka mutane sai su kiyaye. Allah ya samu dace. Na'am.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki bayan ya gaya muna bayani da kissa ta Annabi Dawud alaihi salam, kun ga tartibi tsari na Alƙur'ani, daga uba sai me? Sai ɗa. Waye ɗan Annabi Dawud wanda Allah ya gaya mana cewa habna lahu Sulaiman? Sulaiman ko? Shine ɗan Annabi Dawud. Allah ya ce wali Sulaimana riha, wali Sulaimana riha. Can Allah ya gaya mana wa habna li Dawuda Sulaiman ko? Haka yake ko? To yanzu Sulaimanu shine Allah ya ba Annabi Dawud a matsayin ɗa. Allah ce ni'mal abdu, madallan bawa, innahu awwab, haƙiƙa mai koma ma Ubangiji ne. To shi Sulaimanu shi kuma wace falala ce Allah ya bashi? Allah ce wali Sulaimana riha, shi kuma falalar da Allah ya ba Sulaimanu shine ta iska. Allah ya bashi iska, falala ta iska. Annabi Sulaimanu idan yanzu ya zauna da mutanen shi akan carpet, duk inda suke son a tafi sai iska ta ɗauke su, ya ce yanzu to mu tafi Lagos misali, mu tafi Aba, mu tafi Saudiya. Kawai iska ta yi tafiya da shi. Allah ya ce guduha shahar wa rawahuha shahar. Tafiyar da take yi ta safe, morning time, shine tafiyar da in wanda ke tafiya da kafa ne sai ya yi wata ɗaya yana tafiya.
Amma cikin awanni iska ta ɗauki Annabi Sulaimanu ta yi tafiyar wata ɗaya da shi cikin awanni na safe. In Annabi Sulaimanu ya gama abin da yake can, kila ya je rangadi ne, ya je wa'azi ne, ya je wata muhimma ce, warawahu ha shahar. Iskan nan ta dawo da shi, ta yi gudu na mai tsawon wata ɗaya. Nan ina ganin sai masu lissafi za su iya ƙirga shi, su gano wannan iska how many kilometers take yi per hour. Cikin awannin na safe ba, tafiyar wata ɗaya take. Kaga yanzu jama'a, ko da ke yanzu ba a samu masu tafiya ƙasa. Yanzu jama'a, tafiyar wata ɗaya, ina ganin mutum in ya kama hanya, in dai ba wasa ya saba, zai iya zuwa Maiduguri a cikin wata ɗaya ko ƙasa. Eh? Eh? Ba a ma wata. Ba a wata, to mu tafi Kamaru. Gaskiya in tafiyar ƙafa ce, eh? In dai tafiya yake zai wuce Maiduguri daga Abuja. To mu ce Lagos. Kai ko Lagos zai wuce, kila zai kai Ghana. To tafiyar da take cikin awanni iska da annabi, abin nan da Annabi Sulaiman alaihi salam, Allah ya mallaka mashi iska. Allah ya ce wa rawahu ha shahar, in ta dawo kuma tafiyar wata ɗaya take. Kun ji falala? Wa asalna lahu ainal qitr. Allah ya ce sannan gaci, mun san gaci ko? Shi baban shi me Allah ya sauƙaƙa mashi? Ƙarfi. Shi kuma Annabi Sulaimanu gaci wani nau'i ne na sinadari na abin nan, albarkatun ƙasa. Ko shi haka yake kamar aluminium. Mun san gaci ko? To an ce gaci yadda Allah ya zuba shi, ya ba shi albarkashi, a yi amfani.
وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Allahu Akbar. Allah madaukakin sarki ya ce su waɗannan aljannu da Allah hore ma Annabi Suleiman jama'a, ya'maluna lahu, suna aiki, suna yi mashi aiki ma ya sha'u, duk abin da su, min mahariba, nayin benaye, masallatai ne, duka suna wa Annabi Suleiman, wata masila da mutum mutuni. An ce a wancan lokaci ba haramta yin wannan drawing ba, irin wannan da ake yi art, a yi mutum mutuni na mutum ba. Amma yanzu a shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an haramta saboda kada mutane su zo su zama abin bauta gare su, amma a wancan lokaci bai haramta ba. Haka malamai suka ce. Kuma duka da wannan gaci, wannan mineral resources ɗin wanda ya kama da aluminium, da shi suke ƙera wannan, su yi ƙaton gida ko a yi masallaci a ƙawata shi da wannan gaci. Allahu Akbar. Duka. Sannan wajifanin, haka nan da tukane, kun gane ko? A yi manya-manya, kal jawab, in ka gansu kai kan zaka ce tukanen nan kamar wani dai wani marmaro ne aka yi saboda girman tukunya. Shine ne ce wa qudurur rasiyat, da tukane tsayayyu. Allahu akbar. Masu yawa, masu girma. Allah madaukakin sarki ya ce, "I'malu ala Dawuda shukra." Ya ku ala Dawuda, dan ali Dawud Annabi Sulaiman da shi da zuri'ar shi, saboda dukkan su family ɗin Annabi Dawud ne alaihi salam. Yace ku wa Allah godiya, uba da ni'ima, ɗa da ni'ima, ba ƙaramar ni'ima ba ce, ba kasafai aka samu wannan ba. Ko sarauta, ba kasafai ake samun mutum ya yi sarauta ba, ɗan shi ya yi sarauta. Ko dai ka gani mutum ya yi sarauta, ɗa ne bai samu sarauta ba. Ko ɗa ne ya yi sarauta, shi bai taɓa yin sarauta ba, ƙila kakan shi ya yi. ‘Yan kaɗan ne suka samu shi sarki ɗan sarki, uban sarki. To Annabi Sulaimanu ba sarauta ba kawai, Gashi baban shi Annabi Sulaiman sarki, sannan malami mai hikima wanda Allah ya ba ilimi na hikima na ƙere-ƙere, Allah ya ba shi abin nan iko na alƙalanci, Allah ya ba shi sauti mai kyau na in yana karanta zabura, tsuntsaye da duwatsu duka da sauran dabbobi duka za su saurare shi, tsuntsaye da duwatsu ma in yana tasbihi suna bibiyar shi. Sannan ɗan shi Allah ya mallaka mashi iska, duk inda yake so iska ta kai shi. Allah ya mallaka mashi aljannu, ba irin wayannan masu wa mutane tsafi ba, suna ƙarya da aljannu. Allah ce to i'malu ala Dawuda shukura, ya ku muta ali Dawuda, kuwa Allah godiya. Wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. Allah maɗaukaki sarki ke faɗa haka. In kuka yi godiya ne muku ni'ima, kuka yi godiya sai in ƙara muku. Amma idan kuka fanɗare, Allah ya ce to azaba ta fa mai raɗaɗi ce. Don haka Allah yana son idan ya yi maka ni'ima ka gode mashi. Allah ce sai dai wa qalilun min ibadiyash shakur. Kaɗan ne daga cikin bayina wanda suke wa Allah godiya. Mutum ne nawa zai tashi ya tashi da safe ya wa Allah godiya ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Mutum nawa yake tashi da safe ya wa Allah godiya, ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya raya mu bayan ya kashe mu, saboda bacci karamar mutuwa ce. In Allah ya so sai ya riƙe rayuwar, in Allah ya so sai ya masa maka rayuwar. Allahu akbar. Jama'a, don haka Allah ce kaɗan ne cikin bayina masu godiya. Mutum nawa ne zai wa Allah godiya yana shaƙar iska Allah ba tare da ya biya ba? Inda oxygen ne biliyan nawa zaka biya? To mun ji ni'imar da Allah ya wa Annabi Sulaiman alaihi salam, dan Annabi Dawud alaihi salam. Ni Allah ci gaba da faɗa.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce falamma qadayna alaihi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ard ta'kulu min sa'ata. Falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil adhabil muhin. Iko Allah. Lokacin da aljannun nan suke aiki safe da marece, aljannu ba irin mu ba ne. Kai da kayan aiki awa 2 awa 3 ka gaji. Halittar da Allah ya wa aljannu ba irin ta ɗan adam bace. Suna aiki babu kama hannun yaro, bene zaka gani ni mai nisa aljannu Annabi Sulaiman ya ce su je su gina wuri kaza da kaza kaza. Dan shi ne Allah madaukakin sarki cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewa wa amaruha aksar mimma amaruha. Al'ummomin da suka gabata sun raya wannan duniyar da kuke gani fiye da muka raya ta. Duk wannan gine-gine da kake gani ƙasashe irin su New York, irin su Dubai, irin su ina, an samu ci gaba a duniya wanda yadda aka samu wannan ci gaba. Kada wai ka ɗauka wai a'a duniya dubban shekaru aka yi. Yanzu kai baka ga pyramid na ƙasar Misra ba a haram ba? Kina cikin seven wonders ko kuma nine wonders yanzu na duniya, wanda har yanzu ana ta tunanin wai wannan pyramid na Misra ya aka yi wannan aza wannan gini mai tsawo, wanda wancan lokaci ana ganin babu technology irin wannan, amma aka hau aka yi wannan. Akwai ci gaba a da. To mutane waɗannan aljannu da Allah hore ma Annabi Sulaiman alaihi salam, lokacin da mutuwa ta zo mashi aka ce yana gincire akan sandar shi wata da watanni, Aljannu sai suka yi zaton Annabi Suleiman yana wocin ɗinsu, yana kallon yadda suke aiki. Ashe Annabi Suleiman rayuwa ta ƙare, Allah ya karɓi abin shi. Yana nan gincire, yana nan akan sandar shi. Kun zama Hausa ke cewa wai gawa ta gawar zaki ko ita ma abin tsoro ce. Don haka yana nan da kwarjini, duk ba su san Annabi Sulaiman ya mutu ba. Allah ya ce madallahu ala mauti, babu abin da ya faɗakar da su suka gano Annabi Sulaiman ya mutu illa dabbatul ardi, sai wata arada ake ce mata larabci, wata dabba ta ƙasa,